A dokan tafsiri, idan ka zo ka ce wannan malamin ana debate, wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, aka ce kar ka bar ɗalibai a cikin duhu. Dole ka gaya musu ina ne mafi yawan goyon baya jamhurin malamai. Ina fata an gane. Dole ka gaya ma ɗalibai ina ne malamai suka fi dandazo, sai ka ɗauki wannan raji sai ka bi. Yanzu misali, yanzu idan dabbanka tana haka, tana shure-shure za ta mutu, idan tana shure-shure za ta mutu, a mazhabobin nan, idan a mazhabin Malikiya ne, to ka barta ta mutu. In dai kana bin maza, in kace mazhaba ne dan tsaba, zaka baka canjawa ka shiga wani mazhaba. Akwai doka mai tsanani, idan ya zo sai ka yi ribas, sai ka koma wata mazhaba, sai ka zame. Wani Kanuri ne ya ce na yi mafarki. Aka ce masa, mafarkin mai kai? Ya ce masa, ai na yi mafarki gani nan a saman tozon raƙumi. Aka ce ai ɗan aljanna. Aka ce a saman tozon raƙumi? Ya ce eh. Ake a sama? Ya ce a to lalle saman tozon raƙumi ka ai wuta. Ya ce sai na zame a mafarkin, ai na zame na zame. Wato da ya je aljanna ne zai ce yana tsolon, amma da ya ji wuta ne sai ya ce kawai sai ya zamo, sai ya zauna a Allah ya muku albarka. Magana na uku suka ce idan ka gaya ma yawa, idan dabba tana wuyanta ya shaƙe, tana me za ta mutu, tana shure-shure, kar ka ɗauko wuƙa ka yanka, ka barta ta mutu. Idan dabba ana tafiya a mota sai aka buge ta fa, aka buge ta a Malikiya, ba za ka ɗauko wuƙa ka yanka ta ba, ta ƙarasa mutuwa. Ragon ka na layya ka gan shi yana zai mutu, yana lallaka da harce, bar shi ya ƙarasa mutuwa. Haka suka faɗa a Malikiya. Tuni zan canja in yi mazhaba, in zamo daga wani mazhaba. Mazhabobin nan sun kai 100. Ku kun ɗauka Malik, Abu Hanifa, Ahmadu bin Hanbali, Imamu na Shafi'i, ku ɗauka waɗannan su ne mazhabobi kawai kuka ɗauka ko? Bari in dinga gaya muku hukunce hukunce.